Ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla, ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba. Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan ba don.
Tabbas mai gida ya fushi. Ya yi fushi da mu matuƙa saboda hanyar da ibi ba mai bullewa ba ce.
Ani na daɗe ban ga ɓacin rai ba irin na mai gida sai jiya. Yanayin kau da kai da ya yi masa.
Ai ko ni da nake ɗan uwan yaya nake jininsa, ban taɓa ganin ɓacin ransa ba irin wannan.
To Haru, amma ba duk da haka ba ido za mu zara masa ba. Mu je mu same shi kai tsaye mu yi magana da shi, amma muna so mu ji ta yaya za mu yi magana da shi. Kai ɗan uwanka ne, kai ka san yadda za mu yi magana.
A'a, kawai miliyan 100 za mu haɗa kawai a je a karɓo shi.
Da Allah dan annabi mu da magana daidai ba magana zolaya ba. Haru, bari ka ji, wata kusar tafi wata kusar, in ji Bahaushe. Kai ɗan uwanka ne, kai ka sanya yake, kai kuma ya kamata ka gaya mana ko ka nuna mana wace hanya za mu bi mu tunkari bawan Allah nan.
Ni fa ba na jin a raina wai wannan abun zai sa yaya ya ƙi shiga lamarin nan. Ko ba gaskiya ba, kawai mu bar wa lokaci, mu jira lokaci, mu tsaya mu ga da wani yanayi zai tashi yau. To yanzu misali, in yaya bai shiga lamarin ba, wa zai shiga? In ma da masu shiga, su wa yake da kuɗin da zai bayar ya karɓo shi? Kawai mu jira lokaci, mu zuba ido mu ga da wani yanayi zai tashi yau, mu gani.
Kai ma fa ka kawo dabara fa. Gaskiya ne, a tsaya a ga yanayin tashin da zai yi. Allah Ubangiji, Allah taimake mu ya tashi.
Wallahi ka gani ba ma daɗi nake ji ba, na fita na je na sha wani lemu.
To, lemu?
Eh, ban da bacci ba abin da nake ji.
Kawai ka ce ka je ka yi shaye-shaye. Kai dala, kai dala rabu da shi. Wannan mutumin kuku ne, duk wani ci ma ya sani, ya san kayan shaye-shaye, ya san kayan ciye-ciye, yana sanar je sha. Ni na ga idan sa ya ja, na zaci in rashin bacci ne na batan ɗana, ashe kawai kai shaye-shaye kai.
In baka aka yi, waye baka, me ya yake?
Zuwa ne na siyo. Duk abin da za ku yi min ku yi min, dan na gaya muku halin da nake ciki, dan Allah gafara.
Wani ƙarya kake, baka aka yi, ai sun banza gare
Ban gumbuɗa gishiri yau da magi a harkar nan ba.
Mu dai wannan abin da ya dame mu shine mafita kamar abin kamar abin da
Allah ku bani ji da abin da ke damuna. Dan uwana ne, ɗana aka ɗauki, ɗana ne. Kun ga? Tun da muka dawo daga masallaci, muka tsaya muka ci abinci, yaya na ya shige ciki. To ba na jin zai sa baki a cikin lamarin wannan yaron.
Ni kaina lamarin nan ɗaure min kai yake fiye da yadda kuke tunani wallahi.
Ba maganar ɗaure kai ba ne, kawai mu nemo mafita. Ina mafita?
Mafita ɗaya ce, duk da ma shi ne gaba da kai, dole ne ka je ka same shi. Na san ka je ka same shi, duk uzurin da ka tan masa da shi wallahi zai shaurare ka.
To wannan ba matsala ba ce, ba wai lalle sai ni ba. Duk wanda ya je a cikin mu zai iya sararinsa. Kawai inda gizon yake saka, a samu hujjoji da za a je masa da su. Kawai su ne.
Insha Allah ina kyautata zaton za a samu nasara, domin duk yadda za mu so shi ba za mu kai babu ba. Na tabbata ɓacin rai ne ya sa ya yi watsi da abin.
Gaskiya ne abin da ka faɗa.
To, shikenan, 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 shikenan. Tunda kun ce ni in je, to na amince zan je in same shi, kuma za mu yi magana. To amma fa Halifa, da kai za mu je. Da kai za mu je.
Ana maganar iyaye kuma me ya kawo ni da a ciki?
Eh, dole ku je tare.
A'a, Halifa, da kai kamata a je, saboda yana nuna ƙauna a gare ka, musamman saboda ɗabi'unka kafin nuna gaskiya, kafi kowa nuna gaskiya a gidan nan.
Kaga wada, ƙyale shi, ƙyale shi. Kai dan gidanku in maganan iyayen ake a kira ka? In maganan ta iyayen ake za a kira ka?
Maganar mafita.
Ana maganar mafita kana maganar iyaye. Tala musamman tala.
Insha Allah.
Duk yadda muka tattauna za ku ji.
Insha Allah za a samu nasara.
Mun shiga mun je mu samu.
Allah ɗora ku a kansa.
Amin.
Amma a ce abu ya faru a tsaya ana ta faman jugu-jugu, za a same shi kawai, za a samu solution.
Gaskiya dai kam muna cikin damuwa, muna cikin
Kawai komai ta banjama fajan fajan kawai.
Lafiya dai ko?
Yaya, barka da yamma.
Yawa sannu.
Lafiya lau. Wallahi yaya dai wata 'yar magana take tafi da mu.
To.
Wato baba, dama game da maganan babban yaya ne, shine muka zauna muka tattauna, aka wakilce mu ni da shi mu zo mu magana.
A, ku aka wakilta?
Insha Allah.
Alhamdulillah, abu yayi kyau.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga
Ba zan iya kwatanta irin jin daɗin da nake ji ba wajen haɗuwar kanku waje ɗaya da tunkarar wani lamari gaba ɗayanku. Hakan ya sa na gane cewa ko yanzu na koma ga Allah, gidan nan zai ci gaba da tafiya cikin kyakkyawan tsari. Tun kafin na ce komai, ina gode muku kuma ina goyon bayanku. Shawara ta ɗaya, ku ci gaba da tafiya a kan tsari. Duk abin da kuka ga kuna da buƙata ta a cikinsa, ku tunkaro ni kai tsaye.
Mun gode baba.
Baba, mun san cewa duk wani mai son mutum bayan mahaifinsa ne, amma duk da haka mun zo ne mu baka haƙuri domin game da abin da babban yaya ya yi maka. Domin mun san raɗaɗin abin da ya ma ne ya sa kai watsi da lamarin da yake ciki. Baba, don Allah ka sa baki a sako shi, domin in ba kai ba babu wanda zai fanshe shi.
Na gode. Da farko dukkanku gaba ɗaya ina yi muku addu'a Allah yi wa rayuwarku albarka.
Amin yaya. Amin, amin yaya.
Sannan don Allah ina so ku yi haƙuri. Ku kyautata wa maganar da za ta fara fitowa daga bakina kyakkyawan zato. Kada ku kalle ta a matsayin tuhuma. Lokacin da Mamman ya tashi yin tawaye, kun haɗa irin wannan zaman da shi.
A'a baba, ba mu yi wannan zancen da shi a dunkule ba, amma dukkanmu nan kowa shaida ne, sai da muka gaya masa tun kafin zancen nan ya zo gare ka. Muka ba shi shawara kuma ɗaya bayan ɗaya, sannan mu ba mu goyi bayan abubuwan da yake ba, a kan cewa ya janye maganar tafiyar nan tashi.
Ya tsallake shawarar 'yan uwansa, ya bijire wa iyayensa da waɗanda suke tare da shi. Ku rabu da shi don Allah. Dama duk mutumin da ya aikata abin da yake so, to lallai sai ya haɗu da abin da baya so.
Yaya, dan Allah dan annabi yaya, ka dubi girman Allah ka yi haƙuri ka fanso shi dan Allah. Haba yaya.
To ku ƙaddara na yadda zan karɓo shi. Kun dai ji irin kuɗin da suka kira wanda suke nema. Kuna tsammanin ina da waɗannan kuɗin ne? Kuna tunanin ina da irin waɗannan kuɗin ne? To mu je ma ina da kuɗin. Ayyukan da yake kanmu, da na 'yan uwanmu, da na al'ummanmu, da na addininmu, da za mu yi da naira miliyan 100. Idan duk waɗannan ayyukan da na lissafa ba mu yi su ba, sai muka je muka ba da wannan kuɗin muka karɓo Mamman, to an karɓo shi ya dawo gida, ku faɗa mun wanne amfani zai yi mana wanda ya wuce wancan aikin. To abin da nake so da ku dukkanmu da mu da ku mu yi wa Mamman addu'a. Allah ya kuɓutar da shi. Domin in Allah ya kuɓutar da shi wallahi minti ɗaya ba zai ƙara a wajensu ba sai ya dawo.
Baba, dan Allah ka haƙuri. Wallahi idan muka baro shi fa a wajen su, wallahi baba za su iya kashe shi. Gara a biya ko nawa ne ma baba, dan Allah a karɓo shi, dan Allah baba.
Idan aka fanso shi kuma dawwama zai yi a duniya? Matuƙar kuka ga ya mutu a hannunsu, to lokacin mutuwarsa ne ya yi. Kuma ko da a gidan yake ba zai taɓa wuce wannan lokacin ba sai ya koma ga Allah.
Da ba su da imani, ya ba su da imani mutanen nan.
Ni a irin tsarina ban ji zan iya sanya ko da naira 5 ba ce wajen fanso shi. Kuma Kuma bai tafi da daɗin raina ba, ballantana izinina. Da fatan kun fahimce ni da kyakkyawar fahimta. Ina neman afuwarku bisa wannan. Allah ya albarka.
Waye iya aiki zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki yininsa shi ya fi marece.
Abin da nake so da ku, wannan hanyar fa kullalliya ce. Wace hanya kuma kuke ganin ya dace mu sake bi don neman mafita?
Addu'a kawai za mu ci gaba da yi masa.
Da kuma me fa?
To ai sai ku faɗa mu ji ai.
Kawu, ni da a gani na me zai hana mu yi bidiyo ina kuka mu roƙe su su taimaka don Allah su sako mana ɗan uwanmu. Wataƙila ko bidiyon zai tasiri a gare shi.
Mutanen da suka ce ko tayi ba a yi musu, to ta yaya za a yi su karɓi magiya?
Haba Nasir, ai duk abin da aka ce Allah to an rufe ƙofa. Addu'ar ita ce kaɗai mafita. To yanzu misali in kai kukan an tura musu suna gani sai su ki riƙe shi su ce to wayannan ba su da kuɗin biya. Kawai ai addu'ar.
Allah ya fitar da shi.
Amin.
Kun ga daga nan sai mu tura da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi su ka fito wallahi. Kai kisan a ce amma aka ƙyale ka wallahi su ka fito wallahi. Ka fito.
Nagarta da nagarta abin gani ta fi a koya. Jinka ɗaurawa tilas sai an masa gayya.
Muna nan ko kwana zai
Daɗi nasarar kiwo riba gun makiyaya.
Kai, me yake faruwa?
Alhaji Abdul ne ya sakawa abokin muka.
Wuka?
A kan ludo, wai dan an ci shi kawai shi bai daba kawai ya ɗauko kan mai rake ya daba masa a ciki.
Yanzu ina Abdul din?
Yana ciki.
Yanzu ina wanda aka cika wukan?
Yana can jini ya zuba a jikinsa. Sannan kuma ƴan unguwa ne suka ɗauke suka kashe asibiti, ba mu sani ma ko ya mutu.
To yanzu abin da za ku yi min, do Allah do annabi ku bar maganar nan. Ni zan yi abin da ya dace. Zan masa hukunci daidai da abin da ya dace. Ku ji abin da za ku ji. Ku yi shiru dan Allah. Eh, in Allah ya so da zan maganin abin.
Tunda ka ce haka ba kuma za mu.
Ina za ka? Ina za ka? Eh?
Yau Abba, gwara da Allah ya kawo ka.
To me yake faruwa?
Muna zaune muna lido ne. Sai aka ci ɗan Abdul. Ya ɗauki wuƙan Nafi'u mai rake. Kafin mu farga ya ɗauka ya caka masa ya kuma caka masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai da ka fito ina za ka da wannan jakar? Ye?
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance. Waye iya aiki zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki yininsa shi ya fi marece. Nagarta da nagarta abin gani ta fi a koya. Jinka ɗaurawa tilas sai an masa gayya. Daɗi nasarar kiwo riba gun makiyaya. Dukkan magidanci tilas sai ya iya horo. Waye iya aiki zuwa Da kai ya fi kwatance.
Wato yallaɓai, wannan yaron da kake gani ɗana ne. Ni ne mahaifinsa. Wato wani akasi aka samu ya faru yau. Inda yake zuwa su zauna su yi wasan lido da shi da amininsa abokinsa. Sai aka samu akasi, shaiɗan ya shiga. Sai suka yi faɗa. Da suka yi faɗa sai ya ɗauki wuƙa ya burma masa a ciki. Na kawo shi gurinka don na san kai adalin jami'in tsaro ne. Ina so a bincike a duba a gani cewar idan ba shi da gaskiya ko kuma aka same shi da laifi, don Allah ya laɓe a masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Idan kai tunanin na zo da shi ne domin na nemi wani abu a gurinka ko kuma don wata buƙata ta, wallahi ka yaudara kanka. Ba ni da wannan tunanin. Adalci nake so a kamanta. Adalci, adalci, a hukunta shi.
Gaskiya Alhaji, ina yaba maka. Na yaba maka, na ƙara yaba maka. Samun ire-irenku a cikin al'ummarmu ya yi ƙaranci. Sannan ina so ka sani, Allahn da ya halicce mu gabaki ɗaya ya fi mu sanin mai gaskiya. Ina so ka sani, tun da na sa ɗamarar 'yan sanda a matsayina na jami'in tsaro, wallahi ban taɓa wanki mara gaskiya a bashi gaskiya ba. Gaskiya ne, ina yin aikina bisa jajircewa, gaskiya da gaskiya da amana a matsayina na ɗan ƙasa don in kare haƙƙin al'umma da haƙƙin ƙasata da rantsuwar da ne akan zan kare dukiya da lafiya da kwanciyar lafiya na al'umma.
Ubangiji Allah ya ba mu 'yan sanda irin ku irin ku, ya yawaita mana su.
Alhamdulillah. Yanzu wannan asibitin aka kwantar da shi ainihin wannan wanda aka caka wuƙan? Saboda ina so in tura jami'an tsaro domin su je su ƙara samo mana information na yadda abin ya faru daga ainihin bakin shi wanda aka kwantar ko kuma wanda suke jiyarsa, saboda in san ta ina zan fito da gaskiyar al'amari a tsakaninsu. Wannan shi ne.
A yallaɓai, mun kai shi asibitin Aminu Kano, wato teaching hospital na Aminu Kano.
To da Allah zan so in samu nambar wayarka ba matsala, saboda zan iya kiranka domin samun wani information ɗin da ya dace a kai. Yawwa, bismillah.
Haƙuri za ka yi Ahmed, kwana ya riga ya ƙare, a yi masa addu'a.
Allah ji kan Awal, Allah ya gafarta masa.
Amin.
A yi haƙuri.
Wallahi ba za mu yadda ba, yanda ya kashe mana ɗan uwa wallahi mu ma sai mun kashe shi. Baba, an kashe Awwal yanzu shikenan mun raba da ɗan uwa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Abin da Allah ya bayar ya karɓa duka nasa ne. Sai haƙuri Malam Bala. Awwal tun kafin mu zo asibiti rai ya halinsa.
Yadda aka kashe ka bisa zalunci Awwal, baka ji ba baka gani ba. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Allah ka karɓi shahadaka. Allah ya karɓi shahadaka Awwal dan alfarma annabi. Ina so dukkaninku ku zama shaida. Dan Alhaji Bature ya soki ɗana da wuƙa ya mutu. Maimakon Alhaji Bature ya zama ɗaya daga cikin wanda zai ceci ɗana. Amma jama'a suna kallon sa shin shaida ƙuru da ƙuru. Ya ɗauki ɗansa Abdul ya sa shi a mota ya tsibta shi ƙudurin ɓoye shi. Wallahi alƙudrati, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba zan yadda ba. Yadda ɗansa ya kashe ɗana Awwal, shi ma sai an kashe nasa ko ta yaya.
Malam Bala, a ina ka ji wannan labari ya ɗauke ɗansa ya ji ya ɓoye shi? Kada ka bari fa masu yawo da ashana kunna fitina su yi tasiri akan wannan magana. Tun gabanin yi wa mamaci sutura.
Ai babu wasu masu kunna wutar fitina. A gaban yara ba aka yi wannan al'amari. Kowa ya gani ƙuru-ƙuru. Bawan Allah nan ya ɗau ɗansa Abdul ya tafi da shi a cikin mota.
Ko ma menene, mu ɗan yi haƙuri, lokaci zai zo nuna gaskiya. Yanzu kamata ya yi wa Bala mu yi haƙuri mu mai da hankalinmu gurin suturta wannan yaro da ya riga ya rasu.
To wai shin ba an ce 'yan sanda ake jira su zo su ɗau rahoto ba? Ni na ƙagara ma su zo su ɗau rahoton ai jana'izar ɗana da ya rasu, ai masa sutura.
Wannan gaskiya ne.
Me ake ciki ne? A'a, dan Allah ku yi min magana. Eh? Ba wanda yake min magana.
To gaskiya kafin mu kai ga ƙarasowa wannan asibiti, wannan yaro da ya rai ya yi halinsa.
Ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amari ya dagule kenan. Hello?
Hello, yalla bai. Wallahi yaron nan ya rasu. Ya haka Allah ya hukunta. A yanzu muna asibitin. Eh, amma ni nan na fito bakin ne ina waya. Okay, to sai sun zo. To sai sun zo.
Nagarta sirri ce, babu kalaman daga zance. Waye iya aiki zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki yininsa shi ya fi marece. Nagarta da nagarta abin gani ta fi a koya. Jinka.
Me ya kawo ka nan? Baka da wani amfani da kai ma a gidana, ba na buƙatar ka.
Ya kamata ka yi haƙuri da wannan babban haka. Domin wanda ya tafi ya tafi, ka bari a yi masa sutura. In mataki ne na hukuma sai ka ɗauka.
To ai dole a ɗauki mataki, dole a ɗauki mataki. Ba zan taɓa bari rai ba tafi rai ba. Ba ita yadda za a in bar ɗana ya tafi a haka kamar dabba, dabba ma irin ta daji, ba zai yiwu ba. Ba dai ka zo ka ɗauke ɗanka ka tafi ka ɓoye shi ba, to ka sani rai ba tafi rai ba. Yadda wani ya bar duniya, dole haka Abdulrahman zai bar duniya, ko ta yaya kuma ko ta wata hanya, wallahi ko ta wata hanya.
Malam Bala, ka yi haƙuri. Me ya amfani irin wannan furcin da kake? Wannan ya rasu ya rasu, ba zai dawo ba. Ka yi haƙuri, Malam Bala.
To naji, naji. To ya tashi bar mun ƙofar gidana. Ya tashi bar mun ƙofar, ba haka ba za a yi ɓatacciya wallahi. Za a yi ɓatacciya, in ba haka ba wata ma za ta bota yanzu.
Ɗaurawa tilin sai an masa gayya. Daɗi nasarar kiwo riba gun makiyaya. Dukkan magidanci tilas sai ya iya horo. Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.